Wannan ita ce Government Tahfizul Quran Secondary School Kiru, makarantar da aka kafa domin koyar da karatun addinin Musulunci tun daga tushe, wacce ke da ɗaruruwan ɗalibai masu haddar Alƙur'ani da ake yayewa a kowace shekara. Sai dai a ziyarar da DW Hausa ta kai wannan makaranta, an gano yadda wasu ajujuwa da ke fuskantar barazanar rushewa saboda lalacewar gine-ginenta, inda ɗaya daga cikin tsoffin ɗaliban makarantar ke zayyano girman matsalar ƙarancin kujerun zaman ɗalibai da yayewar rufin kwano, lamarin da ke tilastawa ɗalibai karatu cikin wahala.
Makarantar tana neman kaiwa wani mataki wanda za a ce la haula wala quwwata kuma a ce ta kai. Idan ka duba azuzuwa na karatun ɗalibai, kaso 95 cikin 100 ba sa a aiki saboda babu tagogi, babu ƙofofi, babu sili, ruwa na zuba, ɗalibai na karatu za ka ga ruwa na zuba yana jiƙa Alƙur'ani da sauran littattafansu da su kansu ɗaliban. So abun ba a cewa komai, ba magana ake ta wai tiles ko daɓen ƙasa ko waye ba, kamar yadda ka gani a hotunan da ka gani. Makarantar kwana ce guda ɗaya wadda gaba ɗaya jihar Kano babu wata tahfizul Qur'an boarding ta kwana face ita kaɗai ce makarantar gwamnati ta hafizul Qur'an da take a jihar Kano. Idan ana ruwa ta kai ta kawo, ɗalibai sai dai su kwana ko a zaune ko a tsaye ko su tafi masallaci, ko kuma classes da yawa ka gani wanda ba sa zuba ɗin, ɗalibai nan suke dawowa su kwana saboda babu matsugunin da za su kwanta. Ba magana ake ta abun kwanciya ko makamantansu ba.
A ɗakin kwanan ɗalibai ma, rashin gyaran ya tilastawa wasu ɗalibai komawa kwana a ajujuwa da aka rufe, musamman ma a lokacin da ruwan sama ke sauka.
Rabon da gwamnati ta zo ta wani abu a wannan makaranta na gini, ko da bulo ne guda biyu a ce gwamnati ta gina, tun lokacin Shekarau. An zo an gina wasu ajujuwa wanda ƙari ne akan wanda ake da su, kuma wannan ajujuwa ma yanzu da yawa daga cikinsu sun rushe, ba sa aiki. Haka maganar gyare-gyare da maganar bencina da maganar malamai da maganar abinci da maganar asibiti, duk wani abu da ka sani da yake motsi a baya yanzu babu shi a makarantar nan baya. Kusan kowace shekara ana yaye ɗalibai 1,500, babu shekarar da ake yaye ƙasa da wannan ɗalibai, domin akwai biki da ake na yaye ɗalibai duk shekara na sauka. Yawanci in ka duba abin da aka rubuta, ana yaye sama da ɗalibai mutum 1,500, wanda in ka haɗa yanzu makarantar nan ta yaye ɗalibai ma da ta Ƙur'ani kusan sama da mutum 30,000. Kuma a kaf faɗin jihar Kano da jihohin Najeriya da wasu daga cikin ƙasashe, babu inda babu ɗaliban wannan garuruwa a cikin wannan makaranta.
Wannan makaranta dai an ƙirƙire ta ne tun a shekarar 1997 a zamanin marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, wanda ya bayar da gudunmawa wajen tabbatar da ita. Ɗaliban makarantar sun roƙi mahukunta da masu hannu da shuni da su kawo ɗauki domin ci gaba da tafiyar da koyar da Alƙur'ani da ilimin addinin Musulunci. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.